Shugaban Jami'ar Arewa maso Yamma da ke Kano, Farfesa Muktar Atiku Kurawa, ya bayyana mahimmancin da ke akwai wajen samar da cibiyoyin taimakawa al'umma a matakai daban-daban. Farfesa Kurawa ya bayyana hakan ne a taron bitar kwana 2 da aka shirya domin bayar da horo akan dabarun karɓar haihuwa da kuma kula da mata masu juna biyu domin magance matsalar mace-macen mata masu juna biyu lokacin haihuwa, wanda cibiyar wayar da kan al'umma domin ci gaba mai ɗorewa, wato Network for Awareness on Socio-Economic Rights and Sustainable Development, ta shirya da haɗin gwiwar jami'ar. Shugaban jami'ar Kurawa ya ce samun cibiyoyin da za su bayar da gudunmawa wajen magance matsalolin da suke damun al'umma abu ne da zai taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban al'umma. Da ya ce jami'ar a shirye take ta ci gaba da bayar da gudunmawarta wajen ci gaban al'umma a kowane lokaci. Farfesa Kurawa, wanda ya magana cikin harshen Turanci, ya yaba wacce ta assasa cibiyar, ya ce ta yi namijin ƙoƙari wajen samar da cibiyar da za ta taimaka wajen ci gaban al'umma a fannoni daban-daban.
I really don't have much to say for now, but I just wanted to urge the participants to please open your ears, open your hearts, and open your minds to the training that you are going to receive, and make sure, please, you step it down.
Da take ƙarin haske akan dalilan shirya taron, shugaban cibiyar da Rukayya Hamid Muhammad ta ce ta samar da cibiyar ne domin bayar da gudunmawarta wajen ci gaban al'umma, sannan ta ƙara da cewar:
Gaskiya gani nake akwai matsaloli ne da suka shafi wannan society ɗinmu wanda sun wuce misali. Kullum kana jin rediyo, kana kallon TV, kana ganin abubuwa, sannan kuma in ka fita ma ka ga abubuwa iri-iri. To sai na ga ya kamata idan mutum yana da yadda zai yi ya kawo wani canji, positive canji, so yana da kyau ya fito ya ga abin da zai iya yi saboda Allah ya sa mu samu canji, because akwai matsaloli tun daga gida, yadda iyaye maza da mata ake watsar da su, ba a kulawa, mazaje, sorry, ba sa kulawa da matayensu, ba sa kulawa da 'ya'yansu. Tun daga nan ake fara samun matsala, because charity begins at home.
Muhammad Inuwa Sha'ib, shugaban ƙungiyar wayar da kan al'umma domin samar da shugabanci na gari, wanda ya gabatar da makala akan gudunmuwar da al'umma za su bayar wajen rage mutuwar mata masu juna biyu, ya ce mutuwar mata masu juna biyu matsala ce da take buƙatar gudunmuwar al'umma domin magance ta. Sannan ya bayyana wasu daga cikin matsalolin da suke haifar da mutuwar mata lokacin haihuwa.
Ai matsalolin suna da dama. Na farko dai akan iya samun abin da zai jawo ita kanta mutuwa. Mace mai ciki in tana kan siraɗin ciki ya kamata a bata kulawa sosai. Duk inda ga an samu matsala ta yawan ciwon kai, zazzaɓi, ɗashewar hannu, kumburin ƙafa, ido da sauransu, duka waɗannan su ne abin da ake kira cewar wasu alamomi masu illa wanda za su iya kaiwa ga mutuwar mace kafin ta haihu. So su ya kamata a fara wayar da kai, sannan da irin abincin da ya kamata su ci, sannan kuma idan an zo haihuwa a ina ya kamata a je a haihu. Ya kamata a je gurin ƙwararru, a tafi asibiti mafi kusa, sannan in an samu tallafi na unguwar zoma wadda aka yi ma training, wadda aka gogar da ita, ta yi jagoranci zuwa inda za a je a haihu. Wannan shine mafita insha
Malam Ahmed Tijjani Yawu, shugaban gudanarwa na ƙungiyar kula da tabbatar da samar da abinci mai gina jiki reshen jihar Kano, wanda ya gabatar da makala akan ƙalubale da kuma rawar da unguwar zoma ke takawa wajen rage mutuwar mata lokacin haihuwa, kiraye ga waɗanda za a horar da su kasance masu ba da himma domin samun nasarar shirin.
Su tsaya su dan Allah. Na biyu, su cire son kuɗi ko kuma cewa tunanin ina yi ne domin karɓi wani abu. Aiki ne fi sabilillahi domin ceton rayuka. Kuma wallahi idan suka yi suka fara, su da kansu za su ji sha'awar ba za su iya bari ba. Yin wannan aiki gudunmawa ce za a bayar ga al'ummar yankuna na garuruwa domin tabbatar da inganta renon ciki zuwa haihuwa zuwa renon yaro har ya girma lokacin da zai kai tsawon shekara 2, domin tabbatar da lafiyarsa da lafiyar uwarsa da kuma inganta ta, wanda yake shine abin da ake fama ake kokowa domin a rage mace-macen. Duba da in ka duba jadawali da aka yi na ƙididdiga, a cikin mutum 1,000, mutum 125 ne suke mutuwa a jihar Kano. Ƙananan yara kuma, duk jariran da ake haifa a cikin 1,000 ana samun jarirai suna mutuwa kusan 200 da wani abu.
Wanda yake to aka samu wannan bitar aka wayar da mutane kai, to insha Allah zai taimaka wajen rage mace-macen yara da mata masu juna biyu. Na farko, idan ka kalla yayin naƙuda, ba a son doguwar naƙuda, watakila saboda rashin motar da za a kai. Duk sanda aka ga mace ta kai lokaci, ya kamata a yi ƙoƙarin yunƙurin magana da wani direba da za a ajiye mota wanda zai tabbatar da kai ta asibiti. A gida ba sai an zauna ana doguwar shawarwari ba, wani asibiti za mu je wa, a'a, a identify a samar da asibitin da za a je tun da wuri domin aiwatar da kai matan nan da gaggawa asibiti ta haihu, tunda tana zuwa yin awo. Na uku, a tanadi kuɗi a ajiye shi, wannan na musamman ne kuɗin domin wannan matar da za ta haihu. Don Allah ya da yin wannan hanyar ko kuma bin wannan hanyar zai rage mace-macen mata da ƙananan yara.
Nas Hauwa Muhammad Dakata, wacce ta jagoranci bayar da horon, ta yaba wa ɗaliban bisa yadda suka mayar da hankali wajen koyon karatun, sannan ta ƙara da cewar.
An koya wa ɗaliban yanayin yadda za su gane girman ciki a jikin mace da alamomin da idan an gansu akwai damuwa, wadda sai a turo su su taho asibiti, ba za a bar mace da wannan ba. Sannan kuma an gwada musu yadda za a karɓi haihuwa, sannan an gwada musu yadda za su ga mabiyiya idan ta cika bayan an haife ta ko kuma ta yi ragowa a jikin mahaifar maman. Sannan an yi bayanin tazarar haihuwa, su ma ɗaliban an gwada musu yadda in suka je can za su shigar da shi cikin abubuwan da za a gaya wa mataye insha Allahu a can ƙauyukan da za a je.
Wata daga cikin ɗaliban da aka horar ta bayyana farin cikinta bisa yadda ta kasance cikin matan da za su taimaka wajen rage mace-macen mata masu juna biyu, sannan ta ƙara da cewar.
Program da aka yi, and alhamdulillah na koyi abubuwa sosai. Abubuwan da muke ji muna ganin ba field ɗinmu ba ne ba, kuma yanzu an ba mu training a kai. Na koyi yadda yanzu ina ganin in ka tsinci kanka a society ɗin da ake buƙatar wannan ilimin, zan ba da gudunmawa sosai ta ɓangaren yadda za a kula da renon ciki da lokacin haihuwa da abubuwan da mai jego take buƙata da gudunmawa da ake so mijinta, 'yan uwanta da wanda suke tare da ita su bata, da kuma ungozoma ita ma wannan gudunmawa da za ta bayar da taimako da za ta bata, da kuma ilimin da ake so, matsalolin da idan an samu za a tafi asibiti. Ina ganin zai rage mace-macen da ake samu na mata, saboda yawanci a ƙauyuka akan sami irin wayannan problem, matsalolin. To akwai signs ɗin da aka bayar da idan ka gani, ni ma da ban san su ba, yanzu in na gani na san cewa eh, ga abin da za a yi, ga mafita, ga kuma yadda za a yi magance wannan matsalolin.
Taron ya samu halartar masu ruwa da tsaki a fannin lafiya, musamman ma masu kula da lafiyar mata masu juna biyu. Ƙarshen rahoton kenan.